Subhanahu wa ta'ala ya ce, ya ahlal kitab, ya kuma abota littafi, lallai manzanmu ya zo maku a lokaci da aka sami fatara, wato aka ɗan ɗauki lokaci ba aiko manzo ba, saboda kada ku ce ai mu ahlul fatra ne, ko mu manzo bai zo mana ba, saboda haka mu ma mun shiga cikin hukuncin ahlul fatra. To faqad ja'akum bashirun wa nadhir, wato mai albishir da gargaɗi bai zo mana ba, to mai albishir da gargaɗi gashi ya zo maku. Kuma Allah subhanahu wata'ala mai iko ne akan komai, mai iko ne a zamani ɗaya ya aiko manzanni da yawa, mai iko ne kuma akan a ɗauki lokaci mai tsawo ba a aiko manzanni ba. Kamar yadda muka sani, tsakanin Annabi Isa alaihi salam da Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam an sami shekaru masu yawa, a shekara wajen 500 da ɗan kaɗan ko kusan 500. To wannan shine ala fatratin minar rusuli. Malamai suka ce a wannan tsakanin ba wanda aka aiko manzo in ba waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu labarinsu a cikin suratu Yasin ba. Wadrib lahum mathalan ashabal qaryati iz ja'aha al-mursalun ko iz arsalna ilayhim ithnayn fakadhabuhuma fa'azzazna bi thalithin faqalu inna ilaykum mursalun, zuwa ƙarshe. A banda waɗannan waɗanda aka aiko su zuwa ashabul qarya, to ba aiko wani manzo tsakanin Annabi Isa da Annabi ba sallallahu alaihi wa sallam. Kuma kamar yadda muka sani, dama manzanni suna da aiki. Aikin manzanni shine albishir da gargaɗi.